Ka san da na ce ni ina jin tausayinsa, saboda kuma na ba da shawara cewar a matsayinsa na wanda ba shi da lafiya, ya kamata duk masoyinsa ya ba shi shawara ya tafi neman lafiyarsa, domin rashin lafiya ce take da alaka da rashin kwanciyar hankali, da take da alaka da wato rashin samun nutsuwa. Ita kuma siyasa, in ka ga hankalinka a kwance, to abu biyu kai: ka ji tsoron Allah, sannan ka kuma sama wa kanka kwanciyar hankali. Amma in dai misali lissafin ka ne, yawan aikin alkhairin ka ba zai sa ka zauna lafiya ba. Yawan aikin alkhairin ma shi zai sa wani daga nan kuma shi kuma zai zama baya son ka, daga nan zai sa ma karan tsana da sauransu. So haka wannan harkar ya tafi neman lafiyarsa. Ni uzurin da nake faɗi kenan. Sannan mu a ka'idar mu ta Kwankwasiya, in muka zauna da kai, mun yarda ka ban mu, amma ka je ka yi shiru, ka zauna ka ci gaba da aikin ka a wani ɓangare.
A shanye a ciki.
Yawa, amma jagora ba a ji shi yana barin mutum ya bashi ko ya ce kaza ko ya ce kaza ba, in dai ba zancen siyasa ne ya wuto ba. Don haka wannan sunnar tasa, wannan koyarwar tasa, ita muka ɗauka, kuma mu ba za mu ɗauki saɓanin abin da sunna ta gaya mana ba. Ka san manzon Allah ya hana mutumin da idan kai husuma da shi, idza khasama fajara, yana daga cikin alamomi na mutanen banza. Idan kana husuma da mutum sai ya fajirci. To gaskiyar magana, a wannan gabar dole mu mai masa da amsa. A baya ba ma bashi amsa, amma dole mu mai masa da amsa.
Kun tace kalmomin da ya faɗa?
Mun tace su. Kuma kaga a babi ma na cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Shi ma a wannan babin dole mu bashi amsa, saboda abin da ya saban Allah ne, abin da ya ba daidai ba ne. Manzo Allah ya yi sibabul muslim fusuqun ko wa qitaluhu kufrun, wato zagin musulmi fasikanci ne, kuma yaƙarsa wato kafirci ne.
Akwai kalmar zagi a cikin
In ka ce da mutum zindiki, ka san ma'anar zindiki kuwa? In ka ce da mutum ba mai amana ba, ka san ma'anar ba mai amana Zagi ne.
zagi ne?
Inda ka ce da mutum wato fasiki.
Ai siffa ce ku.
Idan mutum ya ce da kai fasiki, ya zage ka ko bai zage ka ba? Ai dama zagi ai sifa ake sawa. To mafi ya ce da mu yan Kwankwasiya fasikai, ya ce zindikai, ya ce marasa amana. To bari mu ɗauki kalmar fasikanci. In mu ɗauki kalmar fasikanci a yadda shi ya bata ma'ana, yana nufin ya zage mu ne. To gashi kuma manzo Allah ya ce zagin musulmi fasikanci ne, sibabul muslim fusuqun. Dan haka tsakanin mu da Baffa Bichi, kaga yanzu sai malamai su fito su faɗa mana, su faɗa masa waye fasiki. Shi dai ya zo ya yi zagi a midiya a gaban jama'a, kuma abin da ya sa za mu yi da martani saboda mun ga siyasa zai yi. Mun kuma duk wanda ya taɓa Kwankwasiyan nan, wallahi Malam Shamsu, sai mun bashi amsa. Shi da yake cewa mu 'yan Kwankwasiya matsorata ne, wallahi al'azimu shine matsoraci, mu ba matsorata ba.
Amma wataƙila labaran abubuwan da yake an yi akan idanunsa.
Wato Shamsu, duk abin da Baffa Bichi zai za mu iya yi. Kuma ya yi amfani da cewa mun ci zaɓe, ba mu iya kwatar zaɓe ba ne, shi ne ya iya kwatar zaɓe. Wannan sifar Allah ya shiga, domin Allah kaɗai muka sani ya ce qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha'u, ya ce kuma wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u.
Amma akwai sila.
Allah shi yake kwatar mulki daga hannun wanda ya so, ya bayar daga wanda ita sila ba ta iya kwata. Kwatar Allah ya bawa kansa, shine da sifar kwata. Kuma da Baffa Bichi yana iya kwatar mulki, Malam Shamsu, me ya hana ya kwata ya ba kansa?
Kuma ba sababi misali.
Baffa Bichi yana son gwamna, bai iya kwatar gwamna ya bawa kansa ba. Baffa Bichi yana son takara, bai iya kwata takara ya ba kansa ba, sai da jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya bashi tikitin takara a jam'iyyar NNPP. Da Baffa Bichi yana kwatar mulki, da ya kwatar wa kansa sanata a Kano ta Arewa. Shin kwatar mulki ne fi sauƙi na kwatar gwamna ne fi sauƙi, Malam Shamsu, ko kwatar sanata?
Wataƙila ya mai da hankalinsa ne da ƙarfin nasa a ɓangaren gwamnati.
Ya kwatar wa wani, ya kasa kwatar wa kansa. To al'umma sai su yanke hukunci. Ni dai na san kwatar sanata ya fi kwatar gwamna sauƙi. To amma Baffa Bichi ya kasa zabar wa kwatar wa kansa gwamna a Kano ta Arewa, amma kuma ya zo ya ce zai kalle mu ya ce ya kwatar mana zaɓe a jihar Kano, amma ya kasa kwatar sanata a Kano ta Arewa. Kuma in ya kwata ma, wannan kansa zai bawa, amma ya kasa. Baffa Bichi ya bige da ya kasa cin daidai da akwatinsa da mazaɓarsa, ya kasa kwata. To saboda al'umma sun ji zancen, mu ma mun ji. Iya amsar da muke bashi kenan. Baffa Bichi, Allah kaɗai muka sai na kwatan mulki, ba kai ba.
Kai baka isa ka kwaci mulki ka ba wani ba. Da kana kwata, da ka kwata ka ban kanka sanatan Kano ta Arewa, amma ka kasa kwata sai ka kwaci gwamna ka bawa Abba. Wannan ba mu yarda ba. Na biyu, amana. Wato ita amanan nan muna da ma'auni. Ni ka san tsohon yaron Baffa Bichi ne. Ni ne farkon youth leader na 1 to tell 10 ɗinsa na jihar Kano. Ni ne youth leader na 1 to tell 10 wadda a bakin Baffa Bichi aka fara jinta. Shi ya sponsoring wannan ƙungiyar, shi ne mentor ɗinta, shi ne komai. Muna kaiwa tsakar dare muna fara Baffa Bichi har asuba, ya nema mana zance, ya nema mana bayani irin nashi. Ina da karatun shi a jikina yanzu a kwakwalwata. Ni ne farkon youth leader na wannan 1 to tell 10. Baffa Bichi a lokacin nan 2019 shi ne ya ɗebi kuɗi zunzurutu miliyan 22, ina jin har da wasu 'yan canji, ya siyo Abdullahi Umar Ganduje fom na takarar gwamna. Da ni Suleiman Muktar nake maka magana, sannan ina cikin yaran Baffa Bichi a jam'iyyar APC. Aka je aka kai wa Abdullahi Umar Ganduje, hotuna na nan, videos suna nan. Aka kai masa fom na takarar gwamna. Abdullahi Baffa Bichi ya ɗibi kuɗi zunzurutu ya siyo Abdullahi Umar Ganduje. Da fom ɗin Baffa Bichi Abdullahi Umar Ganduje ya takarar gwamnansa na 2019. Amma ana gama zaɓe, wanda Baffa Bichi ina jin ya za ya kwatar wa Ganduje, tunda sannan yana cikin APC, tunda shine mai kwatar zaɓe, ya kwatar masa. Ana gama wannan zaɓen, Ganduje ya zama gwamna. Ganduje ce sai ya je sai an cire Baffa Bichi daga TETFund, kuma sai da aka cire shi.
Butulci ya masa kenan.
Bai je bai gani ba, mu ba sani ba, labarin yake bayarwa, hukunce hukuncen al'umma da kai da al'umma ku fitar. Kuma sai da ya cire shi. Baffa Bichi yana komawa ya tarar cewar an cire shi daga sakatare na TETFund, kuma da gudunmawar Abdullahi Umar Ganduje, duniya ta sani, da gudunmawar 'yan Gandujiya na jihar Kano, da gudunmawar 'yan APC na jihar Kano, aka je aka sa aka cire Abdullahi Baffa Bichi daga TETFund, tare da cewa fom ɗin power gwamna da Ganduje yake da shi, Abdullahi Baffa Bichi ne ya sai masa.
Ai ba wai dan ba zai iya siya bane a wancan lokaci.
Yana Allah a can ya ga amana. Ko ba za ka iya ba, ai alheri ne. Ko da ni aka je aka kai, na gaya maka, ina state youth leader da kuma waɗanda suke state chairman da waye, wanda duk suna nan, don ɓata lokaci zai yi, amma da sai lissafa maka su. Aka je aka yi masa. A nan ya ga amana a gurin Ganduje. Mu taho jam'iyyar NNPP. Lalle Baffa Bichi yadda ya bada gudunmawa ga Ganduje a 2019 har ta kai ga shi ya sai masa fom, Abdullahi Baffa Bichi ya bada gudunmawa. Da shi aka yi TNM, the National Movement, wadda jagora ya assasa a gidansa. Aka riga zuwa ana neman meye mafita ta ƙasar nan da jihar Kano gaba ɗaya, har aka zo aka yi NNPP. Ni shaida ne, da shi aka yi. Kuma mu ba sai mun wa mutum ƙarya ba, ba sai mun goge alkhairin sa bai da ofisi ke so ya goge alherin Kwankwaso da yan Kwankwasiya. Da shi aka yi, da shi aka yi NNPP. Ni shaida ne. Amma da aka zo, Abdullahi Baffa Bichi ko ajiyewa ya kai kace a primary election ije ya ɗauki takara, wallahi ko tarin bana jin zai ci. Amma jagora, saboda wannan wahalar da ya yi, kuma jagora ko ya san shi mai sa kayya ne.
Kujerar rep fa kake?
Kwarai, ni na gaya maka wannan siyasa.
Ɗan majalisar tarayya.
Je ka Bichi, go to Bichi, ka samo mana, go and check, ka samo mana findings, ya abin yake, ya nauyin sa yake a siyasar Bichi. Aka zo, jagora ya ce to saboda wannan wahalar da ya yi, mu masu amana ne, mu masu saka alkhairi da alkhairi ne, Baffa Bichi, in tikiti, je kai takarar sanata a Kano ta Arewa. A wajen fa akwai masu nema, ana da manyan mutane irin su Ahmad Garba Bichi suna nan, da sauran manya-manyan mutane waɗanda jagora zai iya ba su ticket, suna da political capacity.
Kuma su za su iya kawo kujerar.
Fiye da Baffa, fiye da Baffa Bichi. Amma aka ba shi tikitin nan, aka ce yan Kwankwasiya ku je ku yi masa aiki. Suka je yan Kwankwasiya suka kama aikin ma. Shi ya ga dama sai tafiyar su Abuja ya ce ai aikin jagora yake, kuma sun san ba aikin jagoran bane. In ma aikin jagoran ne, jagora ba zai hana shi ya dawo ya zo ya aikin wannan ba, don ba shi kaɗai ba takarar sanata din ba, ya ba da ta gwamna ma. Mu nan duk ya ba mu takara, al'umma an je an yi consensus, ya ba da shawara, sun yarda, an ba mu tikiti, mun zo muna takara. Haka muka haƙura da magana zuwa Abuja, muka zo muka mai da hankali. Amma Bichi sai tafiya sai kwance sa Abuja ya ce aikin jagora yake, yan Kwankwasiya ne suke masa aiki. Aka zo ya kasa cin zaɓe, ko kuma in ce kasa kwata, tun da shi kwatar zaɓe yake, ya kasa kwata a Kano ta Arewa. Shin jagora a Kwankwasiya ya ga amana shi Baffa Bichi da aka bashi wannan takarar, ko a Ganduje ya ga amana da ya siyo Ganduje form, Ganduje ya tafi ce sai ya je an cire shi daga sakataren TETFund?
Kaji biyu, aka zo aka faɗi zaɓe, shine silar faɗuwar mu zaɓen a Kano ta Arewa. Aka dawo cikin gwamnati, ana gamawa aka ce to a naɗe-naɗe mafi girma.
Gudunmawar da ya bayar a ce shine sila faduwar Kwankwasiya a Kano.
Ta gaza wasu ce, ba dan siyasa bane. Ka je ka tambayi wanda suka hulɗa da shi ka ne mathematics ya karanta, saboda haka zama yake a takarda ya lissafa ƙuri'arsa, dubu kaza ce ƙuri'ar Barau, dubu kaza ce ƙuri'ar wani, dubu kaza ce, don haka zan ci zaɓe da ƙuri'a dubu kaza. Shi ɗauka yi mathematics ne, ɗauka yi a zaune ake zauna a lissafa, bai san cewa ba haka ake siyasa ba. So haka wannan an zo babin inda buƙata mu zo mu faɗa maka shi ya kada kansa zaɓe, za mu zo mu faɗa maka. Aka zo aka gama da aka ce wanne ne mafi girma, aka ce shine SSG. So haka jagora ya ce to a ɗauki makami mafi girma a baba Bichi. Har yanzu fa amana ake gani ta aikin da aka yi da shi. An ba shi takarar sanata ya ɓarar, aka to aka ba shi SSG. To ya kamata in tsaya a nan, sai idan an ƙara wani abu nan gaba sai mu zo sai mu bayani da aka zo SSG me ya faru, me ya jawo ma har ma aka yi dropping. Shin bayan ya sauka ya aka yi aka gyara wasu abubuwan da aka gyara? Abin da yasa ba zan bari ke wata magana ba, ina so in tsaya a nan, amma ina so in bada, ya kuke kiransa yan jarida, ta baka lashi.
Taɓin gishiri.
Bayan ya bar gwamnati ya aka yi aka gyara wasu abubuwan da ya lalata? Kaji ɗaya. Sannan abubuwan da yake claiming yake so ya yarfa wa jagora, ya abin yake? Ba gaskiya bane abin da ya faɗa.
A bar shi amala.
Yau a bar shi amala, sai sun dora daga inda suka tsaya. Ka fahimce ni? Me ya faru, me ya faru, me ya faru, duk ga sunan da Za su ji nan gaba, amma sai an sake motsa.
Masu sauraro dai za su ji wannan. Wani Ibn Suleiman Muktar Madobi, ɗan majalisar dokokin jihar Kano mai wakiltar ƙaramar hukumar Madobi. Ba wai ga iya shi kansa tsohon sakataren gwamnatin jihar Kano Dr. Baffa Bichi ne ya bara akan lamari.
Ban fa gama ba, ni ya manta ma kalmomin da ya faɗa, ya ce zindiƙai. Ka gane?
Shi ba ban shi amalan ko tun daga shi kansa wani Sani Dan majalisar tarayya shi ma ya yi maganganu kan cewa fa maganar da kai a makon da ya gabata na cewa Sanata Kawu Sumaila da Kabiru Alhassan Rurum su suka kulla alkawari tsakaninsu da jam'iyyar APC.
Ya ce fasikai. To shi kenan, eh.